KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
A yau muna 28 ga watan 8, shekara ta 2025, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Atiku Bunu na Federal Character Commission, inda suka kawo gaisuwar ban girma da yin godiya a bisa karamcin da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya, da ya yi wa jama'ar garin Maiyama na gwangwaje su da sarautun gargajiya har guda biyu, wato inda Dr. Haliru Haruna Maiyama aka bashi sarautar Sarkin Kudun Maiyama, inda shi kuma Dr. Comrade Faruku Abdullahi Maiyama aka bashi sarautar Sarkin Gabas na Saran Dosa. Waɗannan sarautu da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙaddamar da su ne a bisa amincewar dukkanin jama'ar ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, inda ɗimbin jama'ar yankin ƙasar ta Maiyama suka yi godiya tare da jinjina wa mai girma gwamna a bisa wannan tsari da ya yi musu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tabbatar da tabbacin waɗannan sarautun a gaban sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafiɗan Yawuri, tare da shugaban ma'aikatan jihar Kebbi, Alhaji Malami Shekare TFL MNI, Alhaji Haji Guruza AMG, da dai sauran shugabanni masu baiwa mai girma gwamnan jihar Kebbi shawara. Ga dai jawabin uban tafiyar, Alhaji Abubakar Atiku Bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai daraja gwamnan jihar Kebbi, sakataren gwamnatin jihar Kebbi, kwamishinoni kuma 'yan majalisar zartarwa na gwamnatin jihar Kebbi, 'yan majalisa, majalisar dokoki ta jihar Kebbi, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban da ke wannan wuri, kamar ƙungiyar Kebbi Elders Forum, kamar ƙungiyar Retired Permanent Secretaries, kamar ƙungiyar Nigerian Labour Congress, hakimai na Maiyama Local Government, sarakunan da mai daraja gwamna ya amince da ba su sarautu, Sarkin Kudun Maiyama da Sarkin Gabas na Saran Dosa, manyan ma'aikata, tsohin kwamishinoni, tsohin permanent secretary da sauran jama'a wanda ba ambata ba, a gafarce ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai daraja gwamna, mutanen Maiyama Local Government suka zo nan a fadar ka su yi ma godiya na alherin da ka yi musu, ka ɗauki masu ilimi, ƙwararrun ma'aikata, ka ba su sarautun gidajensu da sun ka gada. Wannan shine makasudin zuwan mu a nan. Wataƙila mutane za su yi mamaki, amma na tabbata mai daraja gwamna ba zai yi mamaki ba. A ce mutumin Jega ya tashi ya yi godiya ga sarautu da an ka bai a ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama. To, akwai wani littafi na Turawa da ake ce ma A Child of Two Cities. To, da yake ni na wuce yaro, yanzu na shiga cikin dattijawa, ina iya ce ma kaina a man of three cities. Kasancewa ta haka Shi yasa mutanen Maiyama suka gabatar da ni in gabatar da godiya ga mai daraja gwamna na wannan alheri da ya yi musu. Mai daraja gwamna, zan faɗi wata magana cikin godiyan nan. A lokacin da Allah ya wa uban ƙasar Maiyama rasuwa, Alhaji Muhammadu Aliyu, Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Mai girma gwamna ya aiko mini wani masoyinsa kuma abokinsa, shugaban Waziri Umaru Polytechnic, Dr. Tunga, cewa a gaya min ya bani sarautar Maiyama. Allah ya sani ban nema ba, ban yi magana da shi ba, haka dai ya ga ya cancanta saboda ya san na gadi sarautar Maiyama. Dr. Tunga ya same ni kamar yadda ake taruwa nan a Presidential Lodge, ya kira ni waje, ce ga saƙon mai girma gwamna. Ya ce, mai girma gwamna, Dr. Tunga, ka je ka faɗa ma mai daraja gwamna na gode, amma gaskiya ba zan karɓa ba. Ya ce, a sha, a'a, gwamna gaba ɗaya zai baka sarauta, ka ce ba za ka karɓa ba. Na ce akwai dalilai, amma kai baka iya ganewa, amma zan je in wa mai daraja gwamna don na san shi mai fahimta ne. Ban ɓata lokaci ba, nan cikin ɗakin taron nan kamar yadda yake yanzu a zaune a nan, na je na durƙusa a gabansa, ce Allah shi taimake ka, masoyinka ya faɗa min saƙon alheri zuwa gare ni. Na gode, Allah ya saka ma da alheri, amma gaskiya ba zan karɓa ba. Ce ba za ka karɓa ba don me? Na ce to, da mutanen Maiyama da mutanen Jega uwa ɗaya uba ɗaya muke. Mahaifina har Allah mishi rasuwa shine sarkin Kabin Jega. Mahaifina guda Allah mishi rasuwa shine sarkin Maiyama, a lokacin ɗan Galadiman Maiyama. Kuma ni da na tashi can Maiyama an ka kai ni ni makaranta aji 1 zuwa 7. Idan na zama wani abu ga rayuwar duniya, sarauta ta faɗi ta Maiyama, in na amshe ta ko kuma an ka bani ta ni karɓa, mutanen Maiyama 'yan uwan nan nawa za su ga ban kyauta musu ba kuma na zalunce su. Sun riƙa ni na girma na zama wani abu, amma na ƙwace musu sarauta. Da daraja gwamna ya ce, kai, amma dai ka yi tunani. To ni na baka, ka tai ka ba duk wanda haka so. Na ce to ga wanda ni bayar, babu wata shawara, suna ne Alhaji Haliru Haruna Maiyama, mataimakin darekta na a Federal Inland Revenue. Mai daraja gwamna ce ya amince, ka yi min text ɗin suna ne. Dare ya ni mai text, ya yi responding, ya ce okay, no problem. To, mai daraja gwamna mutum ne mai kaihin basira. Akwai wata matsala can gehe. Alhaji Haliru Haruna ɗana ne. Da mahaifiya ta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Da mahaifi ne, baban mahaifi ne da babana uwa ɗaya uba ɗaya. To amma matsalar da ake yi, Comrade Dr. Faruku Abdullahi Maiyama shi ma ɗana ne, kuma ya gadi sarautar Maiyama, kuma ya gadi sarautar Jega, kuma ya biɗi sarautar Maiyama ɗaya, biyu, uku, duk ana ba uwaye ne. Yanzu kuma ya koma biɗa. Saboda kaihin hankali da hikima na mai daraja gwamna ya ce to a tai a raba biyu. A ɗauki rabi a ba Comrade Dr. Faruku Abdullahi Maiyama a matsayin sarkin gabas na Saran Dosa.
A ɗauki rabi a ba Alhaji Haliru Haruna Maiyama a matsayin Sarkin Kudun Maiyama. Wannan shi ya kawo yin waɗannan sarautu. Mai daraja gwamna, muna godiya yadda kai muna ka rufa mana asiri, ka rufa ma gidanmu asiri, ba a samu wata matsala ba. Kai ma Allah shi rufa ma asiri duniya da lahira. Muna tabbatar maka da goyon bayanmu 100%, kuma haka ba zai bayyana a gane ba sai lokaci ya yi, kuma lokaci suna zuwa da yadda Allah. Fatar mu, mai daraja gwamna, ka ƙara mulkin shekara 4 cikin alheri, ka maimaita wasu 4 cikin alheri, ka ciyar da jihar Kebbi gaba. Bayan ka ƙara shekaru 8, muna roƙon Allah shi kai muna kai can Abuja. Kuma can Abuja na Allah ya san abin da muka nuhi, shi sa ka wurin nan. Mai daraja gwamna, ka yi haƙuri, kuma sauran jama'a ku yi haƙuri. Akwai wani mawaƙi da ke cewa siyasa in ta ci gwamna ta dace, in ko ta faɗi gwamna ta taɓi. Kwan rasa gwamna bai ji daɗi ba, duk wasu 'yan kame-kame ƙarya na. To mu mun samu gwamna, tunda ko mun ka samu gwamna, da yadda Allah za mu ji daɗi. To gwamna wuyar gani garai, saboda ayyuka sun yi mai yawa. Saboda haka zan ƙara da godiya da roƙo, mai daraja gwamna, aikin da ka saba, muna roƙo a sashe biyu ko sassa biyu, don Allah ka kula da su, su kai ga Maiyama. Muna da ƙananan hukumomi 21 a jihar Kebbi. Ina jin a yau Maiyama, ƙaramar hukumar mulki Maiyama ita ɗaya ce ƙaramar hukumar mulki da ba ta da makarantar kwana, boarding school. Muna roƙon mai girma gwamna ya samu wata makaranta a cikin Maiyama Local Government ya maishe ta makarantar kwana. Permanent secretaries da annan tsohi da waɗanda ka ci yanzu da 'yan majalisa da kwamishinoni sun san amfanin makarantar kwana. Alhaƙiƙa ba a gama ta da makarantar je ka dawo, suna da bambanci. An yi samun tarbiyya, karatu da dai sauransu a makarantar kwana. Roƙo na biyu, mai daraja gwamna, shine asibitin Maiyama sake take. Kullum ana samun matsaloli na sace-sacen kayayyakin asibiti da kuma abubuwan hawa na masu jinya da na ma'aikatan asibiti. Yau ka ji an ɗauke mota, gobe ka ji an ɗauke babur. Muna roƙon mai daraja gwamna ya taimaka ya gewaye muna asibitin Maiyama domin a ƙara samun tsaro cikin asibiti da kuma sukuni na jinya. Akwai maganganu da yawa, amma an tabbatar muna mai girma gwamna shi na da uzuri, saboda yadda ya ɗauki Maiyama Local Government, shi a dalilin da ya ce mu ta ya yadda mu taho godiya. Don haka ba za mu tsaye da mai girma gwamna ba. Mun gode. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kare ka, ya kare gwamnatinka, ya ƙara ɗaga darajar ka tafi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi nashi jawabi kamar haka.
Da godiya da ya nuna mana wannan ranar, mutanen masarauta guda biyu da 'yan uwa da abokan arziki da kuma fara da zumunci wanda retired permanent secretary suka rikayo dan uwansu da kuma constituency namu na Labour chairman na NLC ya yi a rikayo wayannan shugabanni guda biyu, particularly Comrade Dr. Faruku Abdullahi Maiyama da kuma dan uwan shi Sarkin Kudu. Na yi farin ciki sosai because wannan haɗuwar ba ƙaramin haɗuwa ba ce. Akwai mutane da dama waɗanda na daɗe ban gane su ba, wasu su ma tun kafin in zama gwamna muna hulɗa, amma dai kuma an daɗe ba a ganin juna. So wannan rana ce mai cike da tarihi. A yana Atiku Bunu ya yi magana, kuma abin da ya faɗa haka ne. Wayannan duka masarauta guda biyu duk abu guda ne, kuma kamar yadda ya faɗa, duka yan uwa ne na jini. Saboda haka ba a yi mamaki ba su wannan sarautu ba. Kuma yana ƙara ba ku tabbata muku goyon bayan wannan gwamnati ga wannan masarautu naku, kamar wanda muka wa kowace masarauta a cikin wannan jiha. Kamar yadda Atiku Bunu ya yi magana, ya roƙa, ba ka gajiya da roƙawa. Wannan muna Jega ka roƙa mai gyaran asibiti, gyaran School of Health Technology, gyaran da Abdul a wannan kuma duk na ba da gyaran su. An san ba mu son mu yi ta ɗauka alƙawula da wannan gwamnati wanda ana alƙawari ne ana cikawa, ba mu karya aiki. Amma dai duk da haka, tun da ka sake roƙawa, amma da dai al'umman wannan wurin, za mu duba cikin wannan waye ne za mu iya ɗauka, mu fara ɗauka guda a mu yi shi. In Allah so, daga baya kuma a iya ɗauka guda a yi. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za a yi ƙoƙari a ga cewa an ɗauki guda. Wannan gwamnati, kamar da na sha faɗa, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Dama ita sha'anin siyasa, da wanda ya kama da wanda bai kama ba, in an kafa gwamnati to shi kenan, an wuce wani a bambance-bambance. Kamar yadda aka sani, akwai retired permanent secretary wayanda hakkinsu ya makale da dadewa, amma saboda ganin cewa wannan hakkinsu ne, saboda privilege right ɗinsu ne, duka na biya kuwa. Kuma jihar Kebbi nan, kamar yadda aka sani, muna biya albashi, muna biyan pension, muna biyan gratuity, muna biyan death benefit na mutane. Muna yin wannan ne ba saboda komai ba, saboda mun tanta right ne na mutane. Wanda duk ya yi aiki shekara 35 ya gama, to kina zaton cewa a biya shi hakke ne, hakke ne a biya shi gratuity kuma a sashi. Na riga na ba da umarni nan da na shigo gwamnati cewa duk wanda ya ritaya, in dai watan nan bai wuce da ya kai 20 ba, to a sa shi da pension, don shi fara masa a pension ɗin shi kamin a ƙare process na gratuity ɗin shi. Na faɗa, Kebbi State muna ba da free education. Sati 3 da suka gabata, student ɗin 'yan makaranta waɗanda suke karatu a nan Najeriya da kuma ƙasashen waje, gwamnati ta biya kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 300. Muna yin wannan ba saboda kuɗi ba, saboda mu ɗauke ma uwayen yara nauyi. Don in an bar uwayen yara da biyan a registration na 'yan makaranta, za ka iske inda ciwon da ɗaya, biyu, uku, huɗu, to yana da nauyi gare shi shi iya yin da kuɗi, tunda an riga tara kuɗin makaranta a ko'ina. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu ya san cewa in ba ka yi rajista ba, ba ka yi registration ba, ba ka rubuta jarabawa. To in dattijo na da waɗannan, ina zai samu 300,000, 400,000 ya biya ma ɗiyansa kuɗin makaranta? So kaga in aka bar wannan, nauyin zai yi yawa, kuma yara za su ma drop out. In baka biya ba, ba za ka rubuta jarabawa. Mun ga ya dace mu ɗauki wannan nauyin daga uwayen a zaman gwamnati. Sa'annan game da harkar cisuwa da 'yan makaranta, Ita ma mun yi ƙoƙari mun inganta ci su a kan makaranta, saboda muna son yaran nan namu su zan ka zama makaranta. Mun ka inganta a ci suwa daga miliyan 175 zuwa miliyan 300. Mun yi wannan ne saboda yara su zauna makaranta, su mai da hankalin su su yi karatu. Lokacin da muka zo, a ƙasa da shekara 2 na gyara makarantun ne da rehabilitations da construction na makarantun ne, na gyara kusan makaranta 2,000 da fara huɗu a faɗin wannan jihar. Mun ɗauki, duk da sha'anin aiki ba a ɗauka aiki, akwai 'yan babu a ko'ina, amma ganin yaranmu da suke ta gararan ba, suna graduates ne, sun je makaranta sun ƙare, amma ko babu aikin. Mun san gwamnati ba ta iya ba kowa aiki, amma duk da haka mun ka ga ya dace na ɗaya ne mu ƙara ɗaukan malaman makaranta. Mun ka ɗauki malaman makaranta, qualified teachers guda 2,000, mata da maza. All of them are young graduates, sai masu NCE. All of them are professionals. Muna da wani program na GAGI wanda aka yi. A program ne an ɗauki mutum 500, particularly waɗanda suka yi abin nan, School of Health Technologies, su aka sa cikin wannan program. Program ɗin ya ƙare. A wannan organization su World Bank organization dama ya yi zai withdrawing a Nigeria. Saboda haka waɗannan mun ga ya dace rana a ce an sallame su kawai. Aikin nan su yi karatu, sun san aikin nan. Mun ga ya kamata mu yi absorbing din su ta asibitocin mu da suke primary health care da kuma dispensaries da a gare muka ga ya kamata mu yi absorbing din su in the payroll na Kebbi State Government. Wayannan mun ɗauke su. Sannan mun ɗauki likitoci, mun ɗauki nurses, mun ɗauki other professionals, mun ɗauke su. In aka haɗa su da waɗannan 500 da su, mun ɗauki mutum 2,114. Mun ba su aiki cikin gwamnatin jihar Kebbi. Mun ɗauki lauyoyi, mun ɗauki, akwai ma'aikatan waɗanda suke ana kiransu casual workers. Za ka iske sun yi shekara 10 wani abu suna aiki, kuma mu particularly ma a asibitoci suna aiki, amma kuma casual workers ne. To a matsayina na labour leader wanda ya fighting casualization, ba ma da Kebbi ba, a Najeriya baki ɗaya, ni ga ya dace mu yi absorbing ɗinsu cikin payroll na gwamnati. Su ma sun kai mutum 400 da wani abu muka yi absorbing. A wayannan abubuwan muna yi ne ba saboda komai, sau jihar nan jihar mu ce. Muna nan muna gyaran asibitoci, su ma muna ɗauka su one after another. Ba wai gyara ɗaya ba, muna gyara ne mu sa kayan aiki, saboda asibitocinmu sun lalace da yawa. So amma kuma gwamnati ba za ta iya yin su lokaci guda ba. Muna ɗauka ne in aka kare waɗannan, a yi phase one, phase two, up to lokacin da Allah zai gwada mana mun abun. A manoma, talakawan mu, muna taimaka musu. Mun ba da taki a raba kamar da muka yi alƙawari. Da muka shigo gwamnati, mun san abin da bukatun manoman mu da sauransu. Muna sayan taki muna basuwa, kuma ana raba mutane kyauta, ba wai ana biya ba ko ce mun ba da wani subsidy. Gwamnati ba ta ba da subsidy. In za a taimaki mutane, taimakon su ake. Na sha samun matsaloli da wasu gwamnoni abokannina. Lokacin da na shigo gwamnati, na sai tsakanin state da local government, mun sai tirela 520, mun raba talakawa mu kyauta, manoma. Amma a sani, kamar yadda na yi alƙawari, kowace shekara Allah yadda gwamnati za ta sai taki kuma za a raba mutane kyauta. Ba mu ba da subsidy, ba mu rage kuɗin taki, sai dai mu ba su wa kyauta. Wannan muna yi ne saboda mun encourage ɗin mutanen manoma. Kowa san wannan jiha, an san ta jiha ce ta noma, is an agrarian state. Saboda haka ba mu da dalilin da zai sa ba za mu taimaka ma manoman mu ba. Mun raba musu kayan noma rani, solar pumps, CNG pumps, da kuma herbicide, da kuma power tillers. Power tillers guda 3,000, da solar pump guda 10,000, CNG zones su ma haka. Duka muna yi wannan ba saboda kuɗi ba, saboda mu taimaka ma mutane. Lokacin da wasu gwamnatoci ka rage 10,000, 15,000 ga abin da ya shafi sha'anin noma, injimuka da sauransu, wannan gwamnati ta jihar Kebbi kyauta take ba su. A gefen ma'aikata, abin da kowa ya sani ne, wancan sakatariya wanda annan kowa ya san yadda take. Mun shigo mun ga cewa babu dalilin da zai sa ba mu yi housing ɗin ma'aikatan mu wuri guda ba. Tun da dai an fara ta, to babu dalilin da zai sa ya abandon. Ni ba ni abandoning project. All my life na civil services in Kebbi State, bakin gurgudu abin da duk an matsaloli a jihar nan, bakin gurgudu, ba cewa na san komai, amma bakin gurgudu na san wasu abubuwa da nake gani ya kamata a ce gwamnati shiga ta yi intervene a ga cewa an kyautata al'amuran ma'aikatan mu. An ga da kowane ministry suke, wani board suna wannan ma'aikatar da muka ƙare, an ƙare ta, an yi furnishing. Muna nan jiran kawai a zo a yi commissioning ɗin ta ba da ɓata lokaci ba. In Allah ya yarda, yanzu lokaci ya kawo gare mu da za a roke da a yi mana commissioning, shugaban ƙasa zai zo ya kawo. Kuma wannan sakatariyar za ta yi housing ɗin ma'aikata aƙalla 23,000. Duk ma'aikatan mu na za su samu wurin a wannan accommodation na offices a wannan wurin, a new secretariat ɗin nan. Kowa nan ɗan jiha ne, an ga bakin gurgudu abin da muke yi. Mun yi transforming ɗin state capital to look like any state capital in the federation. Mun kama ayyuka Argungu ana ci ana yi, Zuru ana ci ana yi, Danko Wasagu ana ci ana yi, Ingaski ana yi, Yawuri an gama. A muna da hanyoyi da dama waɗanda they are ongoing. Su ma a ko'ina, kowace ƙaramar hukuma muna da ayyuka wayanda muka iya nuna yanzu nan in ma ana so a yi commissioning nasu, muka iya zuwa mu nuna waɗannan ayyukan domin a yi commissioning nasu. Shi yasa ni ce kowane lokaci yana da kyau mutane su san shugabannin da za su zaɓa. In aka tashi kada a sa sentiment, ku dubi wanda a tare da ku, wanda ya san matsalolin ku, goya mai baya. Harkar nan da kuke ganin ta siyasa, dole sai an sa kai yin hankali. Mu mun samu ayyuka da dama inda aka hito gwamnati jihar Kebbi did not have it so good like this time. Akwai manyan ayyuka waɗanda aka yi da batun su. Akwai hanya ta Malanduwara, shekara shekaru an yi da batun da getting to kusan 15-16 years. Ai an yi da batun. Mun nemi federal government, Mr. President have seen reason, kuma ya yarda ake a ci gaba da aikin nan yanzu kawai na. Akwai hanya wadda ta Koko Zaria Kala Kala Beshi ta kulle Baburu. Mun roƙo daga shugaban ƙasa, ya yarda an yi awarding contract ɗin ta mana. Akwai hanya wadda ta tashi ta Natsini, ta bi Bui, ta bi ta Kangiwa, ta hito Kamba, ta shiga cikin Gaya. Ita ma an yi awarding ɗinta. Akwai wannan hanyar da take ba da matsala, wannan hanyar ta Koko Mahuta Darai. Tun 2018 federal government suka yi awarding wannan hanyar, kuma wannan full local government su ma da agrarian local government, manoma na sosai, suna noma sosai, kuma hanya an bashe ta, amma kusan da bakin 2018 zakuwa 2024 a kamfanin nan ya kasa yin koda 4 kilometers. To muka ga cewa a kamfanin nan ba da capacity na yin wannan aikin. Na je na nemi shugaban ƙasa, nemi dama na ya ce mini ya kaka son a yi. Ce to na daidai ko dai a yi revoking a ba wani kamfani ya yi, ko kuma a yi revoking a ba Kebbi State Government ta yi, in ta gama a yi reimbursing ɗin. Ya ce zaɓi duk wanda na kasu domin gada in ce a sake ba wani kamfani, mu muna iya hanyar kuma duk wanda ya da bakin Koko inda an kai in ka nan zuwa Zuru sai ka ci awa 6 omo saboda lalacewar hanya. Amma yanzu shekaran jiya Da na biyo hanyar daga Zuru da bakin duk ana gyara hanyar damina ne, amma awa 2 mun kai daga Dabai zuwa Kogo. Saboda haka kai mutum uku mun gaba wannan aikin, kuma suna 87 kilometers, kuma suna nan suna yi, kuma Allah da za mu yi completed din. In an kurkura gwamnan sun biya mu, fine. In ma ba su biya mu ba ne, mutanen mu ne suke, yan jiha ne suke amfani da hanyar. Ba dai ma in Allah da za a biya lokacin mu ko dai a biya lokacin wani, wannan dai abin da ya rage ne. Mu dai mun yi abin da ya kamata. So ayyuka na alheri ana na ana yi, kuma in Allah da ko ina za mu taba. Akwai asibiti nan, ita ma asibitin dabbobi ce, is the best in West Africa, amma an yi abandoning nata. Kuma ni na ga dace bayan sake awarding a te a ci gaba a ida aikin. In aka yi, mutanen mu ne za su more wannan, ba wani a wannan ba. So ni ban da abun nan na a'a, wani gwamna ne ya yi wannan aikin ya taɓa, ni ba zan shiga ciki ba. No, abin da duk ake, in dai yana da muhimmanci da al'ummar jihar Kebbi, gaskiya ni zan shiga in kare shi. In dai aka yi, mutane sun sani level ɗin da aiki shige da kuma shigo da mun kai mun ka kare. So mun ba mu da wannan matsalar ta abandoning ayyuka na wani ko predecessor ɗinka ko wani haka, a cewa tun da wani ya yi, gwamnati wani ta yi wannan, tun da bai gama mu ba za mu gama ba. Za mu gama in Allah ya yarda. Akwai makarantar mu ta ɗakin ita ma mun samu kuɗaɗen da za a ci gaba da wannan aiki. Kuma Allah da za mu tabbatar da cewa bakin gurgudu don hanyar da za mu bi mu tabbatar da cewa makarantar nan ta tsaya da kawon ta, in Allah da za mu yi wannan. So da dai akwai abubuwa da dama. Sannan kowa ya san yadda tashar mu take, tashar mu ta state capital, kowa ya san wadda take. To ita ma mun je mun yi ta, mun kare ta. Ita ma tana jiran, tana cikin wuraren da za a yi commission. So akwai ayyuka ne da dama waɗanda da too numerous to mention here, amma in Allah da in lokaci ya yi da za a yi commissioning ɗin waɗannan ayyukan, Allah da kowa zai ji abubuwan da mun kai. So daga ƙarshe muna fata alheri, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri da kun kai wannan zumuncin aka zo aka abun nan. Kuma na sha faɗa, kowane group wanda an da buƙata na ganin gwamna, yana ya ce gwamna wuyan gani da rai ba ɗauke gwamna da gani gare shi can tare da aka yi ba. Muna ganin laifin gwamnoni wanda mu ce ba su zama, ba su yaushe suna Abuja. To in ka bi mata Abuja, hujjar ka ba ta zama, saboda kullum akwai abin da aka ce ana buƙata, kullum akwai. Jiya na yi shining away meeting na gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. To amma yau na dawo da asuba, yanzu tafiyar zuwa Abuja ta kama ni. Jiya meeting na gwamnoni na a wannan na kasa, kuma ne kamata in presiding over meeting, amma dai na ga na dan abin da yana son in yi abubuwa da dama, na ce ba zan samu zuwa ba. Amma kuma yanzu da asuba ya tafiya ta kama. So haka ne aikin yake. Can da muna da ganin gona ya yi Abuja, gona ya yi gona ya yi. Wallahi haka ne. Kuna zaune haka a ce shugaban ƙasa na cikin gani, kuna zaune a ce vice president na, a ce a yi gwamnonin meeting gwamnoni, akwai national issue, akwai wa, akwai wa, haka na zuwa. Kuma ina son in ƙara jawo hankalin kamar yadda aka sani, can inda an ka hito, jihar Kebbi ba ta da sauran gwamnoni na yin abin da muka yi nan. Na kusan Hilux 80 mun ka sai sabbi fil mun ka raba ma jami'an tsaro. Mashin shukar nan da kuke gani, shi ma mashin 2,000 mun ka sai aka raba ma vigilante da hunters. Ba saboda kuma saboda su kama ma jami'an tsaro aiki. Federal government cannot do it alone. Ba su iyawa su dai, dole ko ana so ko ba so sai jihohi sun kama. Responsibility na security is responsibility na kowa, ba wai gwamnati, har da al'umma sai sun kama in ana son a ga cewa an samu biyan buƙata. Muna yin wannan, muna kashe kuɗaɗe da dama game da sha'anin tsaro.
Yau za a ce wata ɗaya da muka biya albashi, haka mu ma muke biya allowances na mutanen tsaro. Kuma muna biyan kuɗi mai yawa. Amma kuma duk bai hana a ce muna ana son a yi special operation. Kuma dole ne mutanen nan na huɗu yadda in ba gwamnati ta tsaye wasu wurare, wallahi ba za a yi noma ba. Amma saboda muna yi, tunda sun san muna yi, shi yasa su ko suka ƙara ƙwazo domin me? Domin inda muka yi to a an rabu da zuwa gona a ƙasashen da kusa kusa gaba da sauransu. Yau mun yi tsaye mun kawo tsaro a waɗannan wurare, kuma an koma gona. Haka nan Kangiwa, saboda kusantar ta da Nijar Republic. Haka Augie, saboda ita ko tana makwabtaka da Sokoto. Duka waɗannan wuraren duk sai da mun kasa aka buɗe forward operation bases a waɗannan wuraren. Yanzu akwai exercise da mun kasa za a yi a wasu nearby local governments, a yi sharan daji, particularly inda muna da flash point inda muka gani ya kamata a yi waɗannan ababen. Ba saboda kun yi ba, saboda a dai rage wayannan miyagun da suke ƙoƙarin su yi barazana a cikin wannan jihar. Ba jiha a Najeriya wadda ta cewa is 100% square square. No, babu. Kowa da tashi irin matsala. Shi sa ce da Sokoto da Zamfara da Niger da suna yin abin da muka yi, da wallahi ba za matsalolin da ake gani, wallahi ba da za a magance su bakin gwargwado. Amma mu dai za mu bakin gwargwado kamar yadda muke alƙawarin cewa za mu yi ƙoƙari mu kawo mutanenmu, a kawo tsaro, saboda mutanen jihar Kebbi da zamana suna kwana da idanunsu biyu rufe. Ba mu da IDPs a nan. Mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa mutane sun koma gidajensu. So ko wayannan muna yin su ne ba saboda koyi ba, saboda ba mu da jihar da ta wuce wannan jihar. Sannan ba gwamnati ɗai ka iya yin wannan abun ba, dole sai mutane sun kama. Provided ana so a samu biyan buƙata yadda ya kamata, dole sai mutane sun kama. Ko kana gona ba shi ba ka san komi. Shi yasa wannan came na ce duk wani association ko group of people waɗanda suka ganin suna da buƙata na ganin gwamna, su zauna one on one da shi. They are not expect to give them time mu zauna. Duk abin da za a yi magana wanda zai kawo ci gaba a wannan jiha, in Allah ya mu za mu. A dosa a kulle saukar. Iyaka dai wani lokaci ne kana zaune aka cewa ana da ɗaka. Kila kama ka ba mutane lokaci cewa rana kaza ku zo, ranar da ta zo sai a ce ma kuma ana da ɗaka. Sannan wasu kiraye-kiraye kuma duk na sha'anin tsaro ne a arewacin Najeriya. To bai kamata a kira a ce a jihar ka babu wakilci ko a gona bai je ba kuma babu wakilci da akwai meeting ɗin da bai da wakilci. Kamar musamman irin meeting ɗin nan wanda ake na high profile na tsaro, ana so a ga gwamna present a irin wannan meeting da ake yi da jami'an tsaro ƙarƙashin ofishin NSA. So saboda haka dole sai a yi haƙuri, a kowa shi kama. Ba saboda jin abin nan namu zaman lahiya wannan jihar. Duka Zamfara nan kun ga duwa da take to komi girman ka Zamfara, wani gari kana son zuwa ne baka iya zuwa. Ba ka iya zuwa. Saboda haka dole sai an kama. Ita matsala kaɗan kaɗan ta fara, duk ba a magance ta sai ta yi yawa, sai ta shahi kowa. Muna muku fata alheri yadda kuka zo na, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya.
To jama'a, ƙarshen rahoton namu kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi. Yanzu kan a madadin ni Bello Edalijan tare da Alhaji Yahaya B Abubakar ya Ulele, ku kasance tare da mu wani lokaci daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
Wato Ƙauran Gwandu TV mai watsa labarun gaskiya a zamanance.